ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد. Bayan godiya ga Allah madaukakin sarki da salati ga Annabi alaihi salatu wassalam, ɗan uwa musulmai, barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci na Imamu Malik Ibnu Anas rahimahullahu ta'ala, wanda yake wannan unguwa ta Kwankwamawa da ke garin Cinta. A wannan unguwa ta Kwankwamawa da ke garin Cinta a jihar Tawa da ke jamhuriyar Niger, wanda wannan yau shine majalisinmu na biyu game da muhadara da muka yi mataki da matsalolin ustazai. A muhadara ta farko da ta gabata, mun tattauna waɗansu daga cikin matsalolin, musamman abin da ya shahi ɓangare na addini da kuma ɓangare na ɗabi'u da kuma abin da ya shahi janibi na ɓangaren ilimi, wanda mun kwana a gabar da muke bayani matsaloli ta ɓangaren da'awa, wanda yana daga cikin ababen da muka tattauna kasantuwar waɗansu daga cikin ɗaliban ilimi ba su son motsawa a babin da'awa, ta yadda za ka samu mutum ya yi karatu gwargwadon hali, amma bai shagaltu ba da janibin da'awa. Shi ɓangaren da'awa da kira zuwa ga musulunci da kuma zuwa ga sunna, kowa yana bayar da gudunmuwar shi ce gwargwadon halin shi. Wanda Allah madaukakin sarki ya yassare mai na ya buɗe majalisi ya karantar da ɗaliban ilimi ko ya karantar da malamai ma, zai yi nashi wannan ƙoƙarin. Wanda Allah ya yassare mai iyakacin abin da zai yi shine karantar da yara, to sai ya riƙe wannan janibin ya rinka karantar da yara. Wanda matasa yake iya karantarwa, sai ya riƙe wannan janibin. Wanda kuma zai iya riƙe rinka shiga daji yana yaɗa da'awar, yana yaɗa ilimin, shi kuma sai ya yi wannan. Haka wanda Allah ya yassare mai ya hau mimbari, huɗubar juma'a, karantarwa, yaɗa darussa a gidajen talbiji, a gidajen rediyo, kowa mai bi hasabi taqatihi, kowa da gwargwadon ikon shi. To idan kowa ya bayar da tashi gudunmuwar, a lokacin ne za a kai ga nasarar da ake so a isa gare ta. Ma da zaran an samu waɗansu daga cikinmu, waɗansu na gini, su kuma saboda kasala sun ƙi ba da gudunmuwa. Waɗansu su ma za ka ga mai rosa ginin suke yi, wani na gini, su kuma suna ɓalla ginin bulo-bulo, suna ƙoƙarin rosawa. To wanda wannan kaga ba ƙaramar matsala ba ce. Sannan yana daga cikin matsalolin ababin da'awa, saka kwaɗai a cikin da'awa. Duk mutumin da ya zamanto manuharka shine kwaɗayi, kana son ka tara duniya ne amma ƙarƙashin da'awar, to wannan akwai matsala. Tunda asali Allah madaukakin sarki a cikin Qur'ani me ya ce? Qul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basiratin ana wa man ittaba'ani. Kira Annabi sallallahu alaihi wasallam da tafarki Annabi yana kira ne zuwa ga Allah. Da haka da yawa daga cikin mutane da'awarsu ba suna yi ba ne dan neman huskar Allah. Wani yana yi ne dan ya samu dukiya, wani yana yi dan ya samu arziki, wani yana yi ne saboda kwaɗayi. Irin wannan ne za ka idan ka gayyato shi wa'azi, idan dai aka yi da wa'azin baka cika mishi aljihu ba, to gobe idan ka gayyato shi ba zai zo ba. In ma kuma zai zo, sai da kyar zai zo. Irin wannan ne za ga akwai daga cikin masu wa'azin da idan aka gayyato mutum yayi wa'azi, aka ɗauki wani abu aka bashi, za ga zai rena, zai ce nan ya taso tun daga unguwa kaza sai unguwa kaza, amma da yi wa'azi kaza kawai aka bashi.
Ko kuwa nan ya tashi tun daga ƙasa kaza har ya je gari kaza, amma kaza kawai aka bashi. Wanda aslan bai gudana ba a aikin Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa Annabi ya zo ya yi wa'azi a bashi kuɗi. Qul ma as'alukum alaihi min ajr, da'awa da kira da karantarwar da nake muku ba sakamako nake nema a wajen ku ba. In ajriya illa ala Allah, haka zaka ji annaba na cewa sakamako na a wurin Allah nake neman shi. To akwai ɗaliban ilimin da sun mai da da'awa harkar business wanda ake tara kuɗi. Akwai garuruwa wanda har ta kai inda mummunan aikin waɗansu ɗalibai ya sa idan an ji ka kai ma za ka zo garin sai a ce za a je cirani, za a ce za ka je cirani, wai saboda me? An saba wannan wurin ko wannan garin ɗalibai 'yan neman dukiya da kuɗi suna zuwa su yi da'awa can, saboda akwai masu kuɗi da ke baza dukiya. Da haka tun da sun riga sun ɗauki wannan rigar, kai ma idan ka zo can wa'azi sai a ce to ka zo neman kuɗi ne. To kaga wannan ba ƙaramin sharri ba ne, ta yadda kenan yanzu an lalata sunan da'awar a waɗannan wuraren da waɗannan yankuna, ta yadda kai ko da manufa kyaukyawa gare ka kana tsantsenin zuwa can. Me ya kawo wannan? Kasantuwar waɗansu da ke zuwa can neman duniyar ke kai su. Wannan duka yana daga cikin ababen da ya wajaba ɗaliban ilimi su kiyaye mutuncinsu a kai. Ka yi matsayin da za a ce kana wa'azi ne don a baka wani abu. Darajar ka ta huce na a ce kana tallata ilimi ne don a baka wani abu. Har ka ji mutum idan an zo rabon zakka a masallacinsu ba bashi ba, to idan alaramma ne ba zai sake shan baki ba, sai an fahimci an yi kuskuren ba bashi zakka ba. Wannan akwai cikin ɗalibai ilimi. Idan aka zo rabon zakka bai samu ba ko, to ya daina shan baki kenan. Sai dai lokacin da kuka fahimci kun yi kuskuren ba ku bashi kuɗin zakka ba. To kaga wannan mai matsala ce. Hadafuhu duniya, ya sa duniya ne, ya sa duniya gaba. Kaga yana shiga a wannan babi abin da muka yi bayani a baya na bibiyar gidajen masu kuɗi ana wa'azi. Za ka kwanda in dai ba gidan mai kuɗi ba to baya wa'azi. Kai gidan ya ayyuhan nasu ko gidan talaka baya wa'azi. Akwai ɗaya daga cikin yan uwa wanda wani shahararren mai wa'azi da ya zo wucewa suka tsayar da shi, aka gaisa, aka ce da Allah ka tsaya kai muna wa'azi. Ya ce kun ga na yi kama da mai wa'azin ƙauye? Ya ce shi an ga yayi kama da mai wa'azi a ƙauye, shi baya wa'azi a ƙauye. Shi wannan mutumin shi ne ya zo nan a Balak wannan, nan a Balak wannan ya zo. Abu Dawud da shaidu ne, su ne suka yi hidima a kai shi. Masaukin da aka ba shi ya rena cewa irin shi a sauke shi irin na wurin. Sannan kuma abincin da aka kami shi ya rena. Alhali waɗannan bayan Allah da ya sauka a wajensu juhudul muqil, mutane ne wanda ba su da, baka san ba ma yadda aka yi suka ɗaukar ma irin wannan gidan da suka sauke ka, baka san ba ma yadda aka yi suka samu kuɗin da suka dawa ma wannan abincin da aka kama, amma duka rena yake. Shi yana ganin mutu shi ɗin za a sauke a irin wannan gidan. To kaga wannan, kaga alamun rishin ikhlasi suna bayyana, dole a tuhumi niyyarka. Kuma daga ƙarshe ba ƙin wa'azin ne, wallahi daga ƙarshe ba yi wa'azin ba. To kaga irin waɗannan ɗabi'un kuma akwai su cikin ɗalibai, akwai su cikin waɗansu daga cikin ɗalibai wanda su duniyar ce suka tasa gaba, ita ce ake so a tara. Shi zaga ya fi son ya makale ma mai kuɗi inda in yi wa'azi zai samu kuɗi, amma gidan talaka sai ce sai a hankali. Yana daga cikin matsaloli wanda na fara bayani akan wannan a jalsar da ta gabata, rashin tsaya a kula da gina ɗalibai. Idan an samu waɗansu daga cikin masu da'awa wanda aikin su wa'azi ne, ba da yi ba ne su yi ta wa'azi, amma kada ya zamanto dukkan malamai kowa ya zamanto ɗan yawon gari da buɗe ido. Kowane sati sai ka yi balaguro, kowane wata kana cikin balaguro. Yanzu akwai malaman da ya kamata a ce sun zauna ne sun karantar da al'umma, saboda abin da suke ɗauke da shi na gogewa a da'awa da zurfi a ilimi. To amma za ga mutum kullum yana yawace kamar tsuntsu. Yau yana wannan garin, can yana wancan garin, ɗaliban shi sai ya bar su ba abin da ya gina, radda ya mutu ba mai iya zauna ya karanta. Saboda me? Ya shagaltu da yawo. Wannan ma matsala ce da ya kamata a maida mata hankali. Haka a babin da'awa na daga cikin matsalolin, wani lokaci kan ga ana ta fitintunu da rigingimu a cikin tahiyar da'awar. Saboda me? Kowa yana so ya zama to ra'asul amri, shine kai. Duk wanda kaga Allah ya jarrabe shi da cutar son shugabanci, to wallahi ya afka ma bala'i. Son shugabanci bala'i ne. Shi yasa ga tahiyar salaf ba ta san wannan kungiyancin da mutane suke a ciki ba. Duk in mutum biyar uku sun haɗu sai a ce sai an yi ƙungiya. Duk in mutum biyar uku sun haɗu sai a ce sai an naɗa shugaba. Ku ta ɗauko hadisan da ba mahallin su ba ne kuna ɗora. Annabi ya ce inda aka yi balaguro mutum biyu a naɗa shugaba, amma cikin gari kuma sai ku naɗa shugaba. Wane kai ne shugaba, wane shine na'ibin shugaba, wane shine shugaban kaza, wane shine, duk kun bi matsayi kun raba musu. To idan aƙidar kuna da kyau, shedan ya kasa jefa ku a shirka, ya kasa jefa ku a bid'a, ya kasa jefa ku a kaba'ira, mi ya rage mai? Shine ta waɗannan ababen. Shine sai wani hararan wani shugabancin da yake muna bai dace ba, ni ne ya kamata a wurin. Kowa yana hararan kujeru. Yanzu waɗannan 'yan ƙungiyoyin hizbiyuna da makamantansu, dukkan rikicin ƙungiyoyinsu kaf bai wuce waɗannan ababe guda biyu ba, kujera ko kuma kuɗi. Wannan shine bala'insu. Za ga mutane da sun yi shekara 20, 30 suna da'awa tare, ɗaya rana sai ka ji ta yi tsakaninsu, an koma mai ana zage juna saboda mai matsalar kujera. Matsalar kujera. Wannan ce wanda bai dace da kujerar ba, sai ya balle. Ka san tahiyar jama'a da kayi tawaye, to za ka samu wani kaso da za ka wawashe, da haka sai ka koma gehe, sai ku zama yan adawa wancan shugaban na ƙungiyar. Haka za a yi ta bala'i. Idan kuka kuna da ƙwari kuma sai ku balle, sai ku buɗe taku ƙungiyar. To ana nan wa ana tahiya, ana tahiya, kuma taku za ta girma. To ba mamaki taku ɗin ta can gaba kuma ta ƙara ɓallewa. Abin da ya faru a Nijar kenan, waɗannan ƙungiyoyi da kake gani da duk asalin su abu ɗaya ne, amma sai aka zo da yana da sai aka balle, aka san jama'atu kaza da jama'atu kaza. Aka zo gaba ita jama'atu kaza din ta ƙara ɓallewa kuma suka koma jama'atu kaza da jama'atu kaza. Da hayaniyar banza ce, ba abin da ya haɗa sai malu ri'asa. Shi yasa ga mu ba mu damu da wata ƙungiya ba, tahiyar mu babu wata ƙungiya da muka yadda da ita. A'a, kawai ku zo a bi ka karatu, ai karatu, kowa ya wace ya je ya aiki, in ta shikenan. Sai in ta zama dole a ƙasa, hukuma ce ta wajabta dole in sai ka yi da'awa dole sai ƙarƙashin ƙungiya, nan ba yadda ka iya. Amma in dai ba haka ba, in za ku iya da'awa ba da wata ƙungiya, to ba wata ƙungiya. Dan galibi ƙungiya awwaluha khairun wa akhiruha shar. Galibin ta farko ne ake fara da kyakkyawan niyya, amma da tahiya ta yi tahiya, to nafsiyat za su rinka shigowa. Wannan shugaban agaji ne, wani yana ganin a bai dace da shugaban ba, wannan a shugaban ƙungiya ne, a ai bai dace ba, ko kuma waɗansu kuɗi sun shigo, to sai wani ce to miliyan kaza ta shigo, to ina kai da ita? Can da ana ganin ka da yan rigar ka sumul sumul, ba wata mai kyau ba, yanzu an kawo sa gizna sai a ce kuɗin ƙungiyar ne. Duk da wannan suka fatattake da aurta su, abin ya zamanto hayaniya, ya zamanto shirme. To ko inda ba ƙungiyoyin ba, wani lokaci za ka isko hatta inda ba su ƙungiyar, wani lokacin za ka isko wannan matsalar. Mutum biyu ne suna da'awa tare, to ɗayan yana so a ce shi ya yi ɗayan karatu. Saboda me? Wai shi yake in ba an ce ya yi shi ilimi ba, to da'awar ba za ta yi ba. Wai wani lokaci shi ne sai kawai mutane ce to a tunda ku salafiyuna, tunda mu salafiyuna ne, ba mu da ƙungiya, ya kamata a haɗu a yi kaza, a yi kaza, wani shi ne shugaba. To ƙungiyar duk da hanyar guda ce. Kun ki shigowa ne ta ƙofa, kuka duro ta port. Baka taɓa jin su Imam Malik sun yi wani taro baka ce wani Imam Malik mun ɗan shugaban kaza, wani kai ne mai kula. A kowa ya je a masallacin shi ya karantar. Uhuwa da ɗan uwantaka ta da'awa, uhuwa ta aƙida, kowa ya san yadda take a shari'a. Ba buƙatar sai wani ƙungiya, ba buƙata mutlaƙan, ba buƙatar ta, sai in ta kama dole.
Wani lokaci ko abu da ake tsakanin malami biyu, sai ga ɗaliban su haddasar da fitina. Sai ga guda ya ce malamin mu ya yi malamin ku sanin hadisi. Ya ce to mu kuma na mai hana ku sanin aqida. To kaga an samu matsala kenan. Haka za a yi ta tsegumi, haka za a yi ta maganganu, sai an zo wannan ya haddasar da fitina tsakanin ku. Alhali mutumin da yake da ikhlasi na hakika bai damu ba ko ina yake. In ya zo cikin jama'a, in an aje shi gaba bai damu ba, in tsakiya aka kai shi bai damu ba, in ma ƙarshe aka ɗauke shi bai damu ba. Shi yasa ya zo a Bukhari, Annabi alaihi salatu wassalam yake cewa: tuba li'abdi akhidun bi'inani farasihi. Aljanna ta tabbata ga mutumin da yake riƙe da linzamin dokin shi. Ash'atha ra'suhu, in ga kan shi ya yi sura mai yawa, mughbarratan qadamahu, kawawun shi duk sun yi kura. Wato a cikin jihadi halin shi haka yake. In kana fi saqati kana fi saqa. In aka duk inda aka aje shi a yaƙi, shi daidai take. In aka ce shiga gaban tawagar, zai je ya tsaya gaba, kuma zai yi yaƙin bil haqq. Kuma ya aka aje shi a baya, zai tsaya yi jihadin kuma bil haqq. Wannan zai nuna maka mecece manowar shi, shine a yada addinin Allah. To a cikin da'awa ya kamata manufarka ita ce addinin Allah din ya isa. Limamin juma'a dattijo aka samu, ya jima yana huɗu ba. Wani matashi dan zahin kai ya yi karatu, ya ga cewa ai limamin nan bai dace ba. Kafin liman ya shigo ya dale mimbari, inna alhamdulillah kaza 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 kaza. Liman yana zuwa isko ana huɗu ba, ya ga ce a sauke shi, ce a kubar su, almuhimma ai sallar juma'a shi mai muhimmanci. Ya ce a neman mai wuri, aka neman mai wuri ya laɓe, haka aka yi sallar juma'a da shi. Bai damuwa, duniya ba ta sha mai kai ba. Ya ce inda ya bi shi a hankali, in ya nuna masallaci ke ce sai a baka, ba matsala ba ce. Shekara na gaji ma ni yanzu ai na tsufa, dama ya kamata a ce akwai waɗanda ake tanadi wanda za su karɓi wurin. Kaga akwai alamun me? Akwai alamun ikhlasi. To duk lokacin da cikin da'awa mutane suka ɗauki kowa yana so ya zama ra'asu, kai ne kai, irin wannan ne za ga babu mutumin ƙwarai a wajen shi. Duk ɗalibin da ka ɗaga sai ce kai, sai ya gaya ma wani aibi game da shi. Kowa sai ya kushe, kowa sai ya tunkuɗe da abin da ya yi kama da wannan, wanda wannan kaga matsala ce. To wannan matsala ita ce ta saɗaɗo, ta tsallako mimbare har ta kai da hatta a makarantun islamiyya sai ka isko ustazai na da wannan matsala. Kowa so yake a ce a makarantar shine jagora, shine mai kawo doka. Kowa so yake a ce a makarantar 'yan matan su ce ai wane kira shi ta hidadi. To kaga illar me? Wani lokaci a hada matasa da karantar da 'yan mata kenan. Da wani lokaci hatta horin jinin shi gare su ne yake gwada. An fahimci wannan? Za ga tsegumi da an ce an ce da maganganu cikin kahin ka ce bu makarantar ta rabu, kowa ya san inda yi. Kuma in ka kira su, duk wanda ka kira kitabu ne, ko wani din sunna ne, ko wani manhajus salaf din ne, littattafan su ɗaya, malaman su ɗaya. To in ba minahici ba, miyar ba ku, miyar ba ku, ba abin da zai raba ku sai son zuciya. In ka ga mutum biyu wanda aƙidar su ɗaya, manhajin ku ɗaya, malaman ku ɗaya, littattafan ku ɗaya, da'awar ku ɗaya, kuna gaba kuma, in ba minahici ba, me cikin zukatan ku? Fi qulubikum marad. Wallahi cuta ce, ɗaya cikin ku yana da cutar da sai ya cire ta. In ba haka ba, me abun saɓani bayan aqidar ku ɗaya ce? Me abun saɓani bayan malaman ku ɗaya ne? Me abun saɓani bayan manhajin ku ɗaya ne? Cuta ce take makale da ku wanda dole sai kun wanke ta. Kuma abun ban haushin, a haka kai zaka zo ka hau mimbari wata rana ka ce mutane su gyara kansu, kai din ka gyaru? To ka bibi islamiyoyin ustazai ka gani, mutum 100 nawa ke da matsala tsakaninsu da juna. Za ga da ana tare da wanda ya balle makarantar tara, wanda ya zo ya kawo tashi, shi ma ɗaliban shi su yi mai tawaye, su je su da haka za a yi ta tawaye tawaye tawaye, sai sun mutu suna tawaye. Wannan fauda ce a dawa, fauda ce, ba ka'ida ba ce a dawa. Duk inda mutum biyu suka haɗu, to dole ɗaya ne zai yi ɗaya haƙuri. In ba haka ko a gidan aure ba za ka zauna da mata ba. To kai yanzu kana tsammanin kai da ka kasa zama da abokinka, kana iya zama da mace? Ha? Wanda ya kasa zama da abokin shi zai iya rayuwa da mace? Abokin nan naku ba tare kuke kwana ba wataƙila.
Kuma ba ko da a cikin awa 24, mai yiwuwa ba ku awa 10 tare. To ita kuma wannan biha tusbihu wa biha tumsi wa biha tabitu, kullum kuna tare. To kaga wannan zai nuna maka cewa me akwai matsala.
In ko so rayuwar da Yusuf.
Ha?
In ko sun ka zauna tare.
Sai guda ya zan da Yusuf. Sannan yana daga cikin matsalolin a babin da'awa, cin amanar al'umma ta hanyar nuna musu addini amma a karɓi kuɗinsu. Yanzu akwai masu da'awar da idan yana so ya tara ma kanshi kuɗi, to wani al'amarin addini yake ɗagowa. Wani al'amarin addini yake ɗagowa. Yana so ya gina ma kanshi gida, sai ce to wallahi ana buƙatar makaranta wanda za a gina. A yi ta tara kuɗi da sunan za a gina makaranta, ko da sunan za a gina masallaci, ko da sunan taimaka ma marayu, ko da sunan taimakon addini, ko da sunan wani abu dai daga cikin ababen addini, wanda daga ƙarshe aljihun shi ne zai cika. Zan ba ku misali waƙi'i wanda ba wai haddasana ba ce ko akhbarana, ra'aitu ne da ido na gani. Wani ɗalibin ilimi ne wanda asali ma dalilin in san shi kan mimbari na san shi. Yakan zo bayan magariba da isha'i tsakanin masallatai, yawo yake unguwa unguwa. Ya tsaya yayi wa'azi, in aka ida ce suna da makarantar mata wadda suke ginawa, wadda ake gayi, suna buƙatar taimako. Haka yake ta tara taimako. Na halarci wasu kashi daban-daban, har ta kai inda kasantuwar ina halartar waɗansu wazukan da yake muka ɗan shaƙu, har ta kai inda ma daga baya muka zo muka fahimci juna sosai a babin harkar dawa da karantarwa. Wata rana ana nan bayan tsawon lokaci sai na tuno da wancan taimako da ya zama amsa. Sai nake ce mishi, wane? Ya ce mishi, wai na labarin makarantar nan taku? An gina ta, ina aka kai, ina aka tsaya? Sai ya bushe da dariya, ya kyalkyale da dariya. Wannan kuma shine mafi sharri. Ka tabka babban zunubi da zalunci, kuma dariya ma abun ke baka. Ya ce mai ai ba wata makaranta. Ya ce shi ban gane wallahi ni a kayan lokacin bai taba zuwa kwalwata ba cewa ana iya amsa taimako da sunan gina makaranta ko da sunan taimakon addini ka zuba aljihunka kuma bisa mimbari ƙarya kake. Wallahi kayan lokacin bai taba zuwa kwalwa ba. Tunda ina tunanin yaya za a ce wai mai da'awa zai irin wannan jur'a, a ce ka irin wannan zarumta, ka ce mai jama'a kawo kuɗi, kuma ƙarya kake, abin da kake cewa za a yi babu shi. Ya ce wallahi babu cin kasan mutanenmu ne sai da dubaru. Kaga akwai irin wannan. Yanzu daga cikin ɗalibai akwai mutanen da sun kai matakin da suna kiran kansu da Ahlus sunna, amma ɓarnar da suke a babin addini da fajirci, wallahi ko waɗansu 'yan bid'a ba su yi shi, ko waɗansu 'yan bid'a ba su yi. Wannan shi zai samu zuwa ga gaba ta huɗu, wanda shine matsalolin ustazai a babin iqtisad, a babin tattalin arziki. Duk wani ɗan adam da ka gani, dole sai ka samu wani ɓangare na dukiya wanda shi zaka tsayu da shi kara. Allah ya nuna dukiya ita ce tubali da tushen ginin rayuwa. Wala tu'tu sufaha'a amwalakum allati ja'ala Allahu lakum qiyaman. Kada ku ɗauki dukiyoyinku ku baiwa wawaye, dukiyoyin nan da Allah ya sanya su ne ababen da ake tsayar muku da rayuwa da su. Kaga ashe ba wanda zai iya rayuwa cikin mu sai da dukiya, saboda kana buƙatar ci, kana buƙatar sha, kula da lahiyarka, kana son matsugunni, kana son ababe da yawa na rayuwa. Dole sai ya zamanto kana da wurin da dukiya ke ɓuɓɓugo ma tana shigo maka. To matsalar ustazai da yawa a wannan lokacinmu shine za ka samu wanda dai shi ba da aikin albashi ba ne. Albashin nan ko dai ta ɓangaren gwamnati, ko kuma ta ɓangaren wata munazzama ONG, ko kuma ta ɓangaren wani mutum wanda yake muhsin, wanda ya mishi albashi, ba ya da ko ɗaya. Sannan na biyu, ba ya kasuwanci ne ya sarrafa dala ta koma dala biyu. Na uku, baya aikin hannu. Na huɗu, ba yadda wani aiki da zaka ce wannan shine aikin wane. Kawai shi ya dogara ne akan shi menene, ustazu ne kawai. To kuma dole a ci, dole a sha. To kaga wannan ya bayar zuwa ga me? Wata babbar matsala shine dole sai sun kirkiro ma kansu hanyar da za su ci da ita, tunda ba iya rayuwa babu komai.
Ba iya rayuwa babu abinci, ba iya rayuwa ba abun sha. Kuma galibin irin ustazan nan za ka samu waɗansu su cikakkun 'yan duniya ne. Me nake nufi da cikakkun 'yan duniya? Sun yi kowa son su nuna kai. Yana so ya hau mota mai kyau, yana so ya sa gezina, ya sa tuha masu tsada, yana so agogo mai kyau, takalmi mai kyau, yana so ya ɗauki gidan haya lafiyayye mai alhorma, kuma baka da sana'a. To kaga dan dole mi zai biyo baya? Dole sai ka zama ɗan damfara, ƙarshen ta kenan. Shi ne za ka ga duk shagon da ka biya sai ka an ce ana bin shi bashi. Ya zo nan ya karɓi bashi, ya zo can ya karɓi bashi, ya zo can ya karɓi bashi, kuma duk inda ya karɓa ba zai biya ba, dan daman baya da abun biya. In ya karɓa a nan, ba wai zancen in ya karɓo can ya zo ya biya nan ba ne. A'a, nan da aka karɓa matsalar yau ce aka kashe, gobe kuma akwai wata matsalar, kaga dole a tsallaka a karɓa wajen wani. Wanda wannan ta janibin masu cin bashi ɗin kenan. Sannan wani lokacin ba ta ɓangaren cin bashi ba, ayyuka ne ake ta ƙirƙirowa wanda me za a samu maciya da su. Kamar yanzu abin da na ba da misali da shi, cewa za a gina masallaci, ko a ce za a sai tabarmin masallaci, ko za a yi gyaran makabarta, ko za a gina gidan marayu, ko mutum ya ce muna da marayun da ke buƙatar taimako, ko a ce za a sayi mota. Gangami matasa suka taɓa yi da sunan cewa za su sayi motar wa'azi. Gangami suka yi. Radda suka tara kuɗin da suka tashi nuna wa mutane motar, motar wani suka je suka aro suka gwada wa mutane. Daga baya suka yi kashe ni karaba, suka yi kashe mu raba. An fahimci wannan? Kaga saboda me? Saboda mutane ba su da sana'ar yi. Gini kan wannan sai kaga misali yanzu bari in zana muku wasu ayyukan da ƙirƙiro su ne galibin ɗalibai suka yi. Yanzu ɗauki babin attibbu, babin likitanci. Mutum za ka sani bai taɓa karatun likitanci ba a duniya. Ba wata jami'a ko wani institute da ya je ya koyi likitanci, babu. Sannan a gidansu ba a gaji ilimin maganin gargajiya ba. Sannan ba wajen wani malami gogagge da ya san asha itace wanda ya je karatu a wajen shi. Amma ɗaya rana sai ga ya buɗe shagon sai da magani. Kuma ba wai sayar da maganin kawai yake ba, hatta tare ta ma yana yin mutane. Za ka zo ka ce ƙugun ka yana ciwo, sai ka ce, sai ce sha wannan, ƙoshi a ɗaya da safe, ƙoshi a biyu da maraice. Wannan ta ce mara take ciwo, ce a shi ɗani ne, matsala ce gare ki, ga wannan ki sha kaza, ki sha kaza. Wannan ce kan shi na ciwo, a ce a sha kaza. Ba ku inda ya koyi likitanci. Mai ɗan ƙoƙari shine mai shiga ya rubuta a intanet, wanda bai san ba ma waye ya rubuta a intanet ne. Fawaidu kaza, fa'idodin kaza, fa'idodin habbatus sauda, fa'idodin azzaitun, fa'idodin a kaza da wannan, ko kuma ɗan takardar da ake sa cikin magani ita zai hiddo ya karanta, da ita ya zama likita. Kaga ka'idar hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama, man tatabbaba wa lam yakun bi tibbi ma'rufan, duk wanda ya zo ya magani kuma ba a san shi da ƙwarewar ilimin maganin ba, fa huwa damin, duk bannan da tana hawan shi. To amma yanzu kalisa ba duk ustazan nan da kake gani masu shaguna, nawa ne daga cikinsu suka je suka karanci ilimin magunguna? Akwai cikinsu wanda mun san ƙwararru ne, gogaggu ne, har sun kai matakin da suna ƙirƙiro magunguna masu amfani. Ba na musun wannan, kuma ba da su nike ba. Amma wanda suka yi ma abun shiga shara ba shanu, tare kuke da shi kuna wa'azi, ɗaya rana sai ga an fara rubuta mai doktawa ne a gidan wa kai dokta ne. Laƙubban ilimi sun koma abin da ba su daraja. Doktar na in aboko ce, shekaru kake kwashewa ka yanka zama dokta. Doktar na in a shari'a ne, shekaru kake kwashewa ka yanka zama dokta. In a ilimi ne na magani, farmasi, ko kuma ilimi ne na likitancin, kowanne daga cikinsu shekaru kake kwashewa kayan a rubuta ma wannan dalon ne, kayan a yi ma DR ɗin nan. Amma haka za ga 'yan tashar nan suke dambala ma kansu dokta wane, dokta wane, in ya zo ba da lamba dokta wane, a bakin shagon shi dokta wane. Shi yasa muke cewa waɗannan magungunan da ake sayarwa a shaguna da sunan cewa wai farmasi Islamic, haka ma za ka su rubuta wai as-saidaliyatul islamiyya, farmasi Islamic, wallahi ya kamata a zuba musu ido. Duk wanda ya zo ya buɗa shagon sai da magani, a bincika ya san maganin.
Idan a likitancin yake, a bincika ya san likitancin, in ya sani a bashi izini, ba matsala ba ce. Amma wanda ba inda ya koyi wannan, ya zo ya buɗe shago saboda kwaɗayin neman kuɗi wanda zai samu, ya rinka ɗura ma 'ya'yan mutane da matansu magani, wannan nan zuwa shekaru Allah kaɗai san cututtuka da bala'in da za a shiga sanadiyar waɗannan magunguna. Wannan babi na farko kenan ko? To babi na biyu, haɗa shi da ruqya. Ruqya abu ce tabbatacciya a shari'a, ba mai inkarin ruqya sai jahili. Sannan ruqya tun daga Annabi sallallahu alaihi wasallam har sahabbai, tabi'ai, duk sun san ruqya kuma suna ruqya, amma ba wanda ya mai da ruqya ta koma sana'a. Baka isa ka kawo sahabi ɗaya ba wanda zaka ji an zo ana tarjama shi a ce alkaza alkaza sun marraƙi ɗan ɗan ruqya ne, da irin wannan sifar ruqyar ku ta yau na mutum ya buɗe shagon ruqya, kaga ana tallar mutum da ruqya. To matsalar inda take, duk wanda ya mai da ruqya ta koma sana'a, to ya so ko ya ki, lokacin da marashi lahiya ya zo wajenka, abu na farko da kake hange shi ne kuɗin, shi ne kuɗin. Akwai wanda da ka za ka shi da buluzon, yadda ka san dai likitan nan da horar riga, haka za ka gan shi a shagon shi. Kuma hatta kuɗin da ake biya na ganin likita, a to nan ma in ka zo sai ka biya. To waɗansu sun iya ruƙuya, sun san alamul jinni wa shayatin, suna da ilimi game da aƙida, suna da ilimi game da sunna, suna kiyayewa iyakacin ƙoƙarinsu. Akwai wanda sun iya, amma akwai wanda kawai 'yan sara suka ne na ruƙuya. Kaga bidiyoyi, mutum ya zo ruƙuya sai a ce je ruƙuya, a babin ruƙuya sai a ce a je a ɗebo ƙasa ta kabari, kuma babi ne na ruƙuya. Za ka shiga an jera biduduwa, alma'ul maqru, wai ruwa ne don an karanta musu Qur'ani, kuma biya za ka yi sanda a baka. Duk suna wannan ta'addanci. A nan wannan mimbar na taɓa ku kissar ɗaya daga cikin abokaina wanda suka bi da halaka matar shi. Leda baka guda suka yi mata na magunguna, wai aljannu gari ta, amma da sihiri ne. Ta wahala kamar bala'i. Lokacin da matsalar ta yi matsala, sai yake ce mata ki kira wani, inda lokacin yana nan, in muna da waɗannan matsalolin shi muke taɓowa. Ta yi jawabi, na ce mata ke zuwa, na ce mata wallahi na yaki kalau, baki da aljani ko guda. Ta ce wa ƙarfe 3 na dare take tashi ta zabura. Ya ce wallahi sai ya danne ta, kowa da ƙara take. Ta ce wallahi ba ta da shi da to amma ya ake take karanci? Wallahi sun sa mata shi da kula psychology kamar ne ba ta da laya. Ta ce mai a ɗakin ta wari take yi. Ni ce wallahi duk da haka ƙarya ne, ba abin da gare ki. Ni ce kawai abu ne in an samu mutum shi a kwakwalwarka, wani lokaci alamomin za su bayyana gare ka. Mun yi wannan maganar da ita ko zuwa yanzu ɗin nan da muke magana, marabina da su ba abin da yake damuwarta. Ta ce min yawan haushiya take. Ce to ƙarshen ta magunguna suke dura miki ne make sake haushiya. Kuma kuɗaɗe aka karɓa gare ta masu ɗimbin yawa. Kuma ka san meye matsalar ta? Infection ne ga damunta. Infection wannan dai da mata suka sani, infection ne ke damuwar. Kawai suka ɗora mata aljani da sihiri da abin da ya kamata, kuma suka karɓi kuɗinta. Bari zancen ladubba na shari'a da ake saba maka, ga namiji ya danna matar mutane yana duhuran wala kuma azabun wasi, wai ruqya ce ke ka danna matar mutane. Mutum ya rungumi ma ana kokowa mana, ina muharramanta da ba su riƙe ta da kai mata karatu. Ko ga mutum wai har bidiyo ake wani mutum ya riƙe goshin mace, wai in ka sai ce ai ad-darura, ai likitoci ma suna ganin mutane ad-darura. Ka san shedanin ɗalibi ya yi kowa hujja a duniya. Shi yasa wani malami yake cewa wai misalin tawagar ɗalibai ya ce kamar biran rani, ya ce in kai tsawa duk wanda ya zabura cikin zai samu reshen da ya riƙe. Ya ce to haka ɗalibai suke, duk wanda ka taɓa sai ya kama nasi. Ga halwa da mutum ya keɓanta daga shi sai matar mutane ko yayan mutane, sannan mutum ya rungu ya danne matar mutane da sunan ruqya. Duk waɗannan ɓanna ɓanna ana yi, ko kuma a ɗora mace cutar da bata da. Mutum zai zo ya zauna gidan rediyo, in gaji kan kana ciwo, aljani ne kaza, in kawai kana zahi, aljani ne, in bayan kana, in kana jin ciwon baya, aljani, damtsan kana kumbura, aljani, kana aujiya, aljani. Kamar in dai ka saurari waɗannan mutanen, to yaƙinan in dai kana jin wani abu cikin, to za ka ɗauka cewa aljani ne, saboda babu wani ciwo a sai aljani, aljani, aljani.
Kuma aljannu a zo a yi ta karkasa su: aljinnul ashiku, aljinnul maridu, aljinnul tayyaru, aljinnul kaza, aljinnul kaza, da na gaske da na ƙaryan duk a haɗa su. Wannan shekantakar wake yin ta? Aksarin su ustazai ne. A can da an yi gwagwarmaya da 'yan tsubbu ko har umma ta gane sharrin su. To yanzu lokacin ne kaga 'yan ruƙaya. Shirka da bid'a ma wallahi suna samu mutane, duk da sunan me? Da sunan ruqya, wanda mace tana buƙatar ilimi, tana buƙatar gogewa, tana buƙatar ya zamanto kana da alwara da tahaffuz. Ka wannan ɓangaren abin da ke ko doki ɓangaren tahfizi, ita ma wata hanya ce wanda da yawa daga cikin ustazai suka kirkiro ma kansu hanyar cin kuɗi. Buɗe tahfizi na Alƙur'ani mai girma yana da daraja sosai. A ce ka hardatar da yaran Ƙur'ani na da daraja, amma da yawansu ba wai kwaɗayin hardatar da yaran ba ne, kuɗin da ake samu ne suke nema. Dalili akan haka, za ga mutum zai buɗe tafizi ya ce duk shekara jika 300 ko ce jika 500. Idan ka zo ka kalli yaran a tsawon shekara 1 ko shekara 2 ko shekara 5 da aka yi, za ga ba wata natija a karatu. Babban natijar dama ita ce mai yana karɓo kuɗin na shekara, an kama yaro 20 ko wani shekara 300 uku, to kamin ka ce me za ka shi da sabuwar mota, za ka shi da sabuwar hula, sabin tuwa, yana kwambo. Sai ya je ya nemo waɗansu ustazan da sun yi zama wahalallu, sai ya ce to kai ka karantar, wannan ma ya karantar. Shi yau shi ne mai shi ne headmaster ɗin, shi ne mudir ɗin. Shi kawai mai mudu in ya sahiya ta yi wanka, ya tuko motar, ya zo ya lalle ya koma. Waɗannan kuma ya haɗa su da shekara 30 30 a wata ko 50 50 a wata ko abin da ya kama da haka. Su kuma suna ganin shi shi ke cin kuɗin, su kuma wahala suke. To sai a waye gari ba karatun ƙwarai. Don su ma suna karantarwa ne a babin laluri, ba su da inda za su ci ne. Da haka in ka tara tafizan nan guda ɗarinsu, da kyar ka samu guda 10 da ke ba da natija ƙwarai, saboda ba an gina ta ba ne ala asasin taqwa, kan jin tsoron Allah. Hadafin shine ba ni da sana'a ne, zan kirkiro ma kaina hanyar da zan ci abinci. Kai koda da wannan manuwar ne kai, mi zai hana ka tsaya to ka ingantar da ita? Wanda ya cire shiga 300, 500 ya zuba ma dan ka karantar da shi, kai dai ba kuɗin ka kuɗi ba ne. Tun da ka samu kuɗin, tsaya ka karantar da yaron mana. Amma sai ka babu ko ɗaya. Sai a waye gari uban ba kuɗin kuma ba me ba karatu. To shi sai ga ubannin da ke kishin yan su karatu, ya biya nan shekara 2 bai ga natija ba, sai ya cire ya koma can, shekara 2 babu natija, ya ce haka ɗan shi zai ta yawo sai ya gaji, ya ce malam na yi iyakacin ƙoƙari yaron ne ya zan hafizi, amma abin ya gagara. Amma za ku ga akwai malaman da ba wani kuɗin ƙwarai ma suke karɓa ba, amma kuma ana samun karatu ingantacce a wajensu. Da haka tafizi ba aikin yan duniya ba ne. Tafizi aiki ne wanda yake kyaukyawa, wanda ba da gudunmuwa ce da gina al'umma. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haddatar da sahabbai, sahabbai bayan shi sun zauna a halakoki na karantar da Qur'ani, sun haffazar da al'umma, amma manufarsu ba shi ba ne tara kuɗi. Abin da yasa ga da yawa suke shiga wannan bala'in, da yawansu suna da qillatu thiqati billahi, karamcin yadda da Allah. Kamar yadda na saba gaya muku, in dai da gaske kake Allah kake ma aiki, to me abun fargaba? Kai kana ganin Allah zai barka ka tozarta bayan shi kake ma aiki? Ai ko a babin rayuwa tsakanin mu mu ɗan adam, duk mai mutunci ba za ka tsaya ka wahalar da kanka saboda shi ba kuma ya tozartar da kai. To ballantana Allah da ba ku shi da halitta. Wannan yana daga cikin matsalolin. Sannan kirkiro bid'o'i. Yanzu ustazan nan ko da yawa cikinsu suna bid'a saukar Qur'anin nan. Waccan da malamai suka ta fatattaka ta fidda ba ita suke yi ba, amma bari a ce an yi gangamin siyasa, sai ga game sai ga ustazai suna bibiyar 'yan siyasa, suna karɓo kuɗinsu da sunan za su yi musu addu'a da saukar Qur'ani. A ƙasan nan na san shaidanin da tattaro ustazai ya shi ya karɓo kuɗi, ya ce za a yi wa'azi, aka tara jama'a, a shi ɗan siyasa ne zai zo ya yi jawabi. Akwai wanda muka sani gida suka kama, gida suka kama, wanda kullum ana Kullum gidan ustazai ne ke cikin saukar Qur'ani kawai ake, saboda sun je sun karɓo kuɗin wani ɗan siyasa da zimmar cewa ai dole sai da saukar Qur'ani, tunda abokan takaranka su mushrikai ne ko kuma 'yan tsibba suke bi, to ba abin da ya Qur'ani ƙarfi, da haka yana da power da bokaye ba su da, da haka sai a rinka saukar Qur'ani. Ya ƙirga kuɗaɗe miliyoyi ya ba su. Ɗaya daga cikinsu tun da sassahe, da yake gidanmu akwai karatu, akwai makarantar mata, tun da sassahe na ji ana sallama. Sai aka ce min akwai wani namiji yana sallama, in wuta in duba. Daidai da lokacin da mata sun taru an cika baƙil, sai ya zo yana so ya mutane wayo. Wallahi sun zo ne, sun zo ɗan siyasa ne ya ce musu ya fahimci sunna daidai ce, kuma yana da kyakkyawar manufa kan da'awar Ahlus sunnati wal jama'a, kuma ya lura Ahlus sunna suna da yawa, ana tozartar da su a ƙasar nan, ana kaza ana kaza. Yanzu abin da yake so, makarantun matan nan duk a sajjala sunayen matan, kuma kowace ranar zaɓe, kaji matsiyaci, ta je ta danna ƙuri'a ta dangwala mai. Sannan su kuma malaman nasu idan aka ci ƙuri'a aka ci zaɓe, to kowace za a yi mata albashi. Ya ce kace ya tuba, ya ce ni ce kenan mutumin banza ne kahin yau. Ya ce to kasa akwai abubuwan da ya ce to ba mu karɓan tuban shi, mu bai ba mu karɓi tuban shi ba, ya bari in zaɓe ya huce sai ya zo ya ce tubna, mun tuba, sai mu ce to Allah ya karɓi tubanka, Allah samu haɗu aljanna, dan ni ko zaɓe ba ni ba na yi ban cewa wani. Sai ya ce min to amma dai ai maslaha ce ta a taimaka ma sunna. Na ce yanzu ne za ku taimaki sunnar? Sunnan nan shekara nawa tana buƙatar taimako, ya taimaka mata? Sai ahluha, sai masu ita. Amma yau kawai dan kana so ka ci zaɓe, ka ci ƙuri'a, ka rinka bibiyar mata kana musu yawo da hankali. Ka ce mishi akar makalla, kaga wurin nan ka bar shi tun da gingin wuri. Amma kun san wani abun mamaki? Adadin listukan da ya gwada ni, wallahi Allah kaɗai sa adadin su. Sun zo makaranta kaza, sun zo makaranta kaza, ce nan dai ko kwara ɗaya ba za a rubuta ma ba. To duk akwai wannan shidancin da suke na neman kuɗi ne. Ko ka ga misali ustazu ya zo ya yi addu'a, duk wannan salo ne da nake gaya muku, wanda dukkansu wannan bayanin da nake, in ku a nan sauran ba ku taɓa ganin su ba, wallahi al'azim akwai wanda in ya kai gare su sun san da haka ne bidabt, babu shakka kan wannan. Za ga ɗan siyasa mutum zai ma addu'a, addu'a yadda kaga alamomin nan ke sajjala addu'a, Allahumma kaza, Allahumma kaza, sai ɗauki wani shahararren ɗan siyasa mai addu'a, sai ya sallama gidan shi da kasa ɗin. Yadda kuka san in gangamin siyasa ya taso, mawaƙa ke kiɗa su yi waƙa su zo su baiwa ɗan siyasar kasa ɗin ko, wallahi haka shedanun ustazan nan ke yi. Sai a yi ta yaɗa a yan yi Allahumma ja'al kaza, Allahumma fa'al lahu kaza, Allahumma kai, har ta kai inda mun ga dukkan ustazan da shaguna suke bi a kasuwa. Wannan duk cin mutuncin ilimi ne. A zo bakin shago na wani Alhaji a rairaye kira'ar Qur'ani, ya haɗa mai da addu'a, ya cire kuɗi ya bayar. Wanda wannan bid'a na daga cikin suka rayar da ita malaman Ghana. Malami na karatun Qur'ani ana watsa mai kuɗi yadda ka san dai fasikai ke yi in makaɗi na kiɗi, mace na rawa, ko kuma wani yana waƙa a zo ana watsa mai kuɗi. Wannan bid'ar a babin Qur'ani a malaman Ghana muka ware ganin ta, kuma ta shigo ƙasar nan, kuma suna yi a yanzu. Sannan da waɗansu nau'uka na salo da asalibi daga ciki, mutum ya zo ya ce a ba da taimako kaza kaza kaza, wani daga cikinsu sai ya miƙe ba da jika 10, sai ya ce Allahu Akbar, Allah ya ba da jika 10. To ka kai ni kake tsammani? Kowa sai ya taso ya zubo. To ya ka tara kuɗin, in an zo rabo sai Allah ya ce to 10 ta bari ta kwana kayan araba. Duk suna wannan, duk suna wannan, sun sani, mun sani, kuma an san haka ne. Kuma mun jima muna muku wa'azi, ku tuba ku bari, dan wallahi babin jarhuwar ta'dil ɗin nan yana nan hannunku mai sanda ake muku, ku tuba ku gyara da kingin wuri tun ba mu hiddo ka'imar ku ba na shedanu. To yanzu a ji hatta wannan babin addu'o'i, yanzu akwai sabuwar bid'a da kwanan baya sai wani yana magiya, dan Allah malamai ku yi magana. Shine mutum ne zai zo wai shi alaramma ne, sai isko an yi mutuwa, ka dibi cikin zahin mutuwan nan da ake, sai ya ratsa sai wuyan mata, ya zo ya yi wa'azi, ya yi wa'azi, ya kwashe da kuka.
Kun san yadda 'yan fina-finan Hausa ke sarrafa kuka ko? Haka ustazan nan sauransu suke sarrafa kuka. Yayi kuka, yayi addu'a, sai ya ce to kuma Annabi ya nuna sadaka na da muhimmanci ga mamaci. A lokacin kuma mata duk imanin ya motsu. Ka san mata akwai imani. Idan tilawa ta yi tilawa, hawaye suka fara zuba, duk wata mai zinariya ko mai wata agogo ko mai ka, duk za su cazo su, duk za su bayar. Haka yake ma mata. Akwai ɗan uwa Malam Abu Fatima wanda muke daura ta nan tare da shi. Radda mahaifinsu ya rasu, ɗaya daga cikin shaidanun nan ya zo nan, ya iso a wajen mata har ya ga ƙaunar shi ana cikin wannan zahin, yake tambayar ta wata bashi lamba. Miskin haza mujrim laysa miskina. Wallahi na ce muku, a wajen mutuwar, ka duk wanda mahaifin shi ya rasu, ka saɗaɗo ka iso har wajen mata, kuma har da neman lamba, har da neman lamba. Kar ka so ka ji ababen da suke akan WhatsApp na fasadi, gurfuka suke budawa da sunan cewa za su karantar da Alkur'ani. Shi yasa muke ce ma mata, son ilimin da kuke da alheri ne, amma ku sani ba ko ina ake ɗaukar ilimi ba. Sai a buɗa musu gurfuka a ce da tilawar Qur'ani, na karantar da tajwidi, na karantar da addu'o'i da falala. Sai ga mutum ya dan odiyan shi ce duk wanda ta shekara 10 ba ta yi aure ba tana zawarci kaza kaza, to ga addu'a mai fawa ce, kuma mu ma mun jarraba, mun baki sati ɗaya, daga ƙarshe sai ga lamba. In kina so ki rinka samun darussan mu ko a saki group, ga lamba. Sai ga rututu sun taru a ciki, sai a zo a yi ta karɓan kuɗi. Sauti na ƙarshe da aka turo min mai ban mamaki shine inda yana lallashin wata, wani bandi ne wai da sunan karantarwa, yana lallashin ta, yana so ya alfasha da ita. Yana ce mata a sanyin nan yanzu ya iya shi, tana son ganin laifin shi kaza kaza. Har yanzu ina nan da vocal ne, har yanzu ina nan da shi. An sha kama da yawansu wanda suke ɗaukar tsiraicinsu suna tura ma mata, kuma duk da sunan su ustazai suke wannan. Wannan sukan ce a daina irin waɗannan bayanai, yan bid'a kaza kaza. Mu a tsarin mu ba wannan, duk wanda ya cancanci a fallasa shi za a fallasa shi. Yau yan bid'ar rikicin gona muke yi da su, ba addinin ba ne suka lalata muke rikici da su. Sai kai da kace ka shigo sahun sunna sai a barka kai banna saboda sunnar ta babanka ce ko ta gidanku ce. Waɗannan duk babin fasadi ne da suke na me, na neman kuɗi. Sai a buɗe gurba ce gurbu ɗin sai ka biya ko kuɗin karantarwa. Ba laifi ba ne don kun kyautata ma malamanku, an tura mai kiredi inda gaske karantarwa yana yin tafi sabilillah da sauransu, amma wasu kawai neman kuɗi ne. Har aka bani labarin wani, in aka zo dab da farkon wata da ake karɓan kuɗi, to sai a tara darussa, sai a ta karɓan kuɗi, a ta karɓan kuɗi, da wata ya kai tsakiya sai a dakatar da darussa. Kuma yanzu sai an zo dab da wata zai mutu kuma sai a tayar. To ka kai ta irin wannan salon har ta kai inda ɗalibanka na fahimtar kana karantarwa ne kawai don ka karɓi kuɗin. Kaga wannan matsala ce. Kun san da cewa cikin salaf akwai wanda suke gani makaranta ma a karantar da Qur'ani ma haramun ne karɓi kuɗi. Amma ya aka iya yanzu an shiga yanayin da a da gwamnati ke ɗauke nauyin ɗalibai da limammai da alƙalai da masu fatawa da sauransu. Yanzu ba irin wannan yanayin ake a cikin ƙasashe da yawa. To sai zaman to kana karantarwa kana karɓar kuɗi, to ka tsaya ka yi adalci makarantar da kyau. Da haka wannan yana daga cikin matsalolin. Sannan kuma in kuka duba kamar yadda na gaya mu, za ka isko suna son yin rayuwa mai tsada. Mutum so yake duk bidiyon da zai yi sabo sai ya yi da sabon kwamfuli. So yake sa tufa masu alhorma masu tsada, takalmi masu tsada, mota mai kyau, kuma baka da sana'a. Alhali baka wuce kai sana'a ba, tunda kamar yadda na gai yanayi ya canza. Ba duk ɗalibi ke samun mai taimakon shi ba, ba duk ɗalibi yake da wurin da yake karɓa albashi ba. Kenan ya dace ka tsaya ka tsare mutuncinka. Annabawan Allah, Annabi Zakariya, annabi ce kana najjara, menuisier, aikin katako yake. Annabi Dawud alaihi salatu wassalam, Allah ya ce wa lanna lahu alhadid, duk abin da yake sarrafa, injiniya ne na karahuna, yana sarrafa dan ya samu halar ɗin shi. Annabi alaihi salatu wassalam har kiwo yayi ana biyan shi alaihi salatu wassalam. Sahabbai sun yi kasuwanci, su Abu Bakr, su Umar da Maka, su Abdurrahman ibn Auf, duk sun yi kasuwanci.
Ba wanda ya hana ka nemi halal ɗinka. Idan ka ga cewa in ka dogara ga karantarwa da sauransu ba za su biya ka ba, ka raba lokacinka, ka tsara ga lokacin da zan karantar da mutane, ga lokacin da zan je in nemi halal ɗita, sai ka mutu da mutuncinka. Wanda wannan shi ne. Sannan makarantu na 'yan mata, kowa ya ji wannan da kyau. Duk wanda zai kai 'yan shi makaranta, namiji ko mace, wallahi ka sani za ka yi 'yarka makaranta, musamman budurwa, musamman budurwa. Mun gaya muku cewa asuli a babin karantarwa shine mace ta karantar da mace, namiji ya karantar da namiji. Idan an shiga halin buƙata wanda dole sai maza sun karantar, to ka san inda za ka kai 'yarka a hannun wanda zai karantar da ita. Don waɗansu su fasikai ne, waɗansu su ba na gaske ba ne, waɗansu su mujrimai ne. Yanzu ku dubi tarbiyyar da ake ma 'yan matan nan da yawa. Yadda kuke aibata cewa alakol yara suna zamantowa hitsararru, ba su jin kunyar maza, haka sauran makarantun islamiyya suke. Yarinya ce za ta miƙe gaban maza ido fiki-fiki, tana magana, tana dariya, ana washewa, ana dariya cikin maza. Yanzu duba wannan daurar da aka yi a kwanan nan da aka ce an yi daura ce ta hadisi, wanda su Malam Abdulwahab da su Gadon Kai da su suka ka dubi bidiyon da yake. Mata ne tsakiyar maza kuma suna magana, ana dariya, ana washewa. Ga kuma ɗaya bidiyon da aka yi nan a Togo, a Lome, shi ma mace ce ta karɓi lasfika tana ganin cewa wai namijin da bai ta'addud, ha, mashkukun fi rujulatihi, ana shakkun cewa ma namiji ne. Wan nisa'u kal bahri, mata kamar teku ne, kaza da kaza kaza. Wanda asalin kalmomin na huwa ma nata ba ne, sato su ne ta zo ta yi kuma tana kuri da su kamar nata ne. Irin wannan tarbiyyar, tsakani da Allah, ita ce salaf suka yi ma ɗalibai mata da suka karantar da ita? Haka salaf suka yi? Ba haka salaf suka yi. Wannan ba tahiyya ba ce ta karantarwa da tarbiyya ta Ahlus sunnati wal jama'a. In muka ɗauka ta ɓangaren wannan abin da aka caji shi ya ƙare. In muka ɗauka ta ɓangaren al'usar, family ɗin ustazai, ta ɓangaren rayuwarsu da iyalansu, na daidai kaga kai ustazu, da yawa daga cikin al'umman ba su cika son baka aure ba. Kuma zan gaya muku sirrin, ƙarya ce, ba karatun ba ne ake kyama, kuɗi ne baka da. Sirrin kenan. Duk in gemun ka zai taɓo ƙasa, malam, in dai akwai su na ƙadan, akwai tsaba, to wallahi ba a ganin shi. Ta za a kai masu gemu masu yi kyau, saboda mai akwai kuɗi. To shi yasa muke cewa ustazai su nemi sana'a. Kai ma in ka zo neman aure, ba wata yar jabun da za ka ɗauka, sai ka kwankwasa, ka dubi wadda son kowa ce, kin wadda ya rasa, ka ce sai wannan, kuma ga kuɗi na. Suka ce wai kare da kuɗi ne ko? Suka ce sai ya sha rubutu. Muka ce wannan sai dai wajen yan bid'a. Wai kare da kuɗi sai ya sha rubutu ne da kuɗin shi. To kaga me yasa ake kyamar ba ustazai aure, kaza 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 da sauransu? Saboda wani lokaci mutane ba su da sana'ar yi kawai, shine, ba wani kyamar sunna ba ne ko menene. Na biyu, ustazai da yawan ku suna gangancin aure wanda ba tare da sun cika ka'ida ba. Idan ka bibi nassoshi na shari'a da ka'idodi da malamai suke bayarwa, usulu da almaqasid da sauransu, za ga cewa namiji kahin ya aure ana buƙatar ya zamanto mai addini, ana buƙatar ya zamanto mai kyawawan ɗabi'u, ana buƙatar ya zamanto yana da sana'a, ana da buƙatar ya zamanto lahiyar shi ƙalau. Duk waɗannan ababe in ka bibiyi maganganun malamai za ka same su a tabbace. To amma sai ga da yawan ku, ko in ce da yawan mu ustazai, muna ganganci wajen aure, musamman babin ta'addudi. Wanda ba ya da sana'a wadda gata za a ce aikin wane ne kaza, sai mutum ya auri ɗaya, ya auri biyu, ya auri uku, ya auri huɗu. In ka taɓo sai ce Allah ya ce fankihu ma taba lakum. Kun sai ta wannan aya duk wani namiji kusan ya har da shi ta fankihu ma taba lakum, da ikhlasi da tajwidi da gunna, komai sai ya kawo, saboda mai tana gyaran shi.
Amma guda hudun nan baya da gidan kanshi, dukkan su haya ake, kuma baya da wata sana'a tsayayya. Da ya yake ciyar da su? Damfara, dubaru. Waɗansu su wallahi sai matan sun ciyar da kansu. Ko ga mutum yana aure jari, shi ne in zai auren sai ya dudduba wace ce mijinta ya mutu kuma akwai kuɗi, sai ce to wannan, sai su ce ai Annabi alaihi salatu wassalam wato ainihin ya auri Khadija, kawai ya mata hudubar ustazai ya kwashe ta. Abin da yake hange kuɗin ne, dan da zai same ta talaka wallahi ba zai ɗauke ta ba, sai dai ce ƙwarya ta bi ƙwarya, ce wannan sai baba ina ni nake. Amma saboda na hararan wani mai sai ya ɗauke ta. Kuma wani lokaci abin da ke kai da yawan mu suna ƙarin aure duk da ba su da iko shine gasa. Ai abokina wane yayi ƙari, a ai wane ma da bai kai ni ba yayi ƙari, ai wane ma yayi. Wani lokaci mutum gasa yake da masu kuɗi fa, musamman ku lura wani lokaci in kuna da majalisin da kuke zama wanda akwai mutane iri-iri a ciki, akwai ustazai a ciki, akwai 'yan kasuwa a ciki, akwai ma'aikatan gwamnati a ciki. To ya kamata kowa ya san matsayin kanshi. Shi yanzu dan Allah ɗan kasuwa in bai auren mace huɗu, waye zai auren mace huɗu duniya? Ha? Ba wanda ya cancanci auren mace huɗu kamar ɗan kasuwa, saboda shi kullun ya taƙallabu fil amwal, gida, ci, sha da abubuwan da suke wajibi ta ɓangaren rayuwa yana da iko. To amma kai mai yiwuwa albashi kake ɗauka a wata bai wuce jikka 100 ba, kana makarniya da su da matarka ɗaya, waɗansu bukatun ma haka kake haƙura da su, ita ma haka take haƙura. Wasbiru inna Allaha ma'as sabirina. To kuma da jika 100 sai ka ce za ka ƙaro mata ta biyu. In ta zabura sai ka ce ai kishin mata ne, hasada ce, ba ta son ci gabanka. Allah ya ce fankihu ma taba lakum. Alhali duk wanda zai yi aure ya sani a shari'a akalla sai ka cika sharaɗi biyu. Shine me? Sai ka cika sharaɗin kana iya ciyar da su, kana iya ɗaukar nauyinsu, kana iya biyan bukatunsu, bayan wannan kuma kana iya adalci. Amma duk waɗannan ƙa'idodin sai a take su kawai, fankihu ne ake kallo. Wani lokaci kuma zugawa, mutum yana da abokai, wannan yara mata biyu, wannan yara mata uku, wani in ya zo saboda shegantaka ya kalle ka ya kyalkyale da ce baka hannu ma makaruhi ne, kai da mace guda ce gare ka, ce mai mace guda abokin gwabro, ai ta zolayar ka. To sai ka ji kana ta shauƙin bari ka ƙara, alhali abin da suka taka kai ka taka shi. Yanzu bari in baku misali da kaina. Da yawan abokanmu da da yawan wanda muke zama da su da da yawa daga cikin ɗaliban da muke raha da murmushi, me suke cewa? Kullum cikin raddi ake kai, a mata sun yi raddi. Akwai waɗansu su kuna har matan sun musu raddi, ka ce malamin na kuma da kuke yi da shi guda ɗaya gare shi, amma ku kuna ƙarfa kuna biyu biyu uku uku. Alhali a lokacin da zaka zuga ni ka ce mata ɗaya gara, ba kana so in yi aure ba, kai ne ke so ba ni ke so ko ka so gida ka bani, ka aje min abincin shekara ɗaya. Ha? An fahimci wannan? Amma kawai wani ma in ya tashi tura ka a rama sai ce wallahi zan ba da sadakin. To sadakin ne matsala, an gaya ma shi ya gagare ni. Bayan an kawo sadakin ai za a biya ne kawai a kawo ta ko? To idan an kawo ta an aje ta, sadakin ne za mu koma ci? Sannan ya kamata ku fahimta kowane ɗan adam da tsarin rayuwar shi. Akwai wanda lafiyar shi kalau bai gagara auren ba, kawai bai da buƙatar ƙarin. Shuwa ɗin shi ne, ra'ayin shi ne. To ya za ka yi da shi? Ha? Dole ka sha mishi laya. Sannan akwai wanda ababe ne ke gaban shi wanda yake ganin sun yi muhimmanci a wajen shi saboda ya ƙara aure. Wallahi al'azim an yi lokacin da nake ganin mace guda ta min yawa. Da yawa na saba kai wannan ce ni da ana rabi da rabi zai, saboda a wannan lokacin ganin nake ita ma karan kanta haƙuri ne take da ni. To wanda zaka zo tun wani lokaci tun bayan isha kana muraja'a, lokacin kwana yayi kawai ka share mace, wani lokaci sai kusan asuba kana harkokinka, tun ana haƙuri da kai sai an koma na magana. To amma da yake ɗalibai da yawa ba su da hadafin karatu, kawai ya yi Riyadu Salihin ɗin shi ya sauke, ya karanta fassarar Qur'ani kawai shikenan, shi malantar ta ƙare daga nan, bai san abin da ake kira ilimi na hakika ba. Da haka in kana kwatanta mai kai ƙarin mace a wajen ka matsala ne, darussan nan da kake bayarwa za su samu gargada. Dan zan gaya muku, duk mai yi da gaske, wannan kowa ya ji da kyau, hatta matan da suke son auren ustazai su ji da kyau.
Duk wanda kike so, in dai ustazu din ne da gaske, wallahi sai kin yi haƙuri da shi. In dai rayuwar ilimi yake, wallahi sai ya shiga haƙƙinki. To yanzu duk mace ce za ta fahimci ka ɗauko ta shiga haƙƙinta? An fahimci wannan? Imamu Zuhuri, matar shi cewa take ta rantse da Allah da littattafan shi ƙara kishiya uku. Ka san ku abin da zai sa mace ta gurici kishiya ɗaya ma ba ƙaramin bala'i ba ne, amma ita ce guda uku, guda uku. Sibawaihi da kake ji, Sibawaihi gogaggen malamin abin nan, gogaggen malamin nahawu ɗin nan, wata ran ma yana rubutu ne, yana rubuta wani littafi ne ya shagaltu kawai yayi watsi da ita, bai da lokacin ta rubutu kawai. Ran nan ya hita kawai sai ta haɗo takardun gaba ɗaya, sai ta banka musu wuta. Ce da tsaya matsiyaci kawai su ta ɓata mana lokaci kawai, mu ba mu da haƙƙi ne. Wallahi ta banka mana littafin wuta, saboda ta san ita mi take shi. Sannan kowa ya sani lokacin da kake karatu a ce iyalanka suna da yawa, wannan yana da alaƙa da ƙarhinka. Ka aje mace biyu, ɗaya 18, kuma a yanzu kake so kai karatu, ba ma kana so ma kai ta ƙasar, ya za a yi kai karatu? To amma da yake da yawa cikin ɗaliban da ce ba su da hadafi, har kawai mutum yake aure barkatai ba tsari. Duk auren da ɗalibin ilimi zai yi, ya kamata ya yi shi ne kan hadaf, kan manufa, kan hadaf da manufa. Wannan da zan aura, me yasa za a aure ta? Kawai dan in biya sha'awa ta ce? Na ɗaya kenan. Sannan ita wannan da zan aura ta cancanci ta zan mata irina? Saboda kamar yadda taɓa gaya muku a nan mimbarin, da yawan mu in suna aure, a auren su na farko kuskure suke, ba su samun matar da ta dace. Yanzu kana ɗan ƙaramin ustazun ka, kana zuwa ana bika ma Kitabul Akhdari, ana bika maka Umdatul Ahkam, kana karatun Kitabut Tauhid, kana ganin kai ba kowa ba ne. Sai ga wata yarinya unguwa, baka tsaya kai dirasa mai kyau ba, ka aure ta haka. Mai yiwa gobe kai ne marji'in al'umma, malamin da al'umma ke dogaro gare ka. Ita kuma a daidai wannan lokacin ba irin ta ya kamata ta zama matarka ba. Za a samu matsala ko ba za a samu ba? Za a zo kana gina da'awar tun da sassafe, za ka tashi kai gini sai ya kai ƙololuwa, ka juya ka huta, ka hanka dawo duk ta balle bulo-bulo ta aje shi ƙasa. Ni nake ni da wannan Hausa, kana gina da'awar tana rusawa. Me yasa kuke zuwa sai a ce malam wani kai wannan bai samu matar ƙwarai ba? Yana son yan su yi tarbiyya, amma matar ba ta bari. Yana son ya saka suturar ta ma ta sa hijabi ma ba ƙaramin tashi hankali ba ne. Ɗalibin ilimi na sani wanda muke yake tambaya ta shawara, ya ce wallahi sallah ma sai sun yi bala'i sannan take sallah. Ya ce dan kai kuma kai limami ya huɗu bar juma'a kake. To yanzu da Allah irin wannan me kake tsammani ya za ta yi ma da'awar shi? Da haka in ka zo auren mace, bayan tana maka kai a ranka a babin biyan sha'awarka, sai ka auna ta cancanci ka zauna da irin ta, ta dace ta zama uwar 'ya'yanka. Sannan nan zuwa shekaru kaza da za a kaddara ka zan wani, ta cancanta zama matarka. Duk wannan sai ka auna. Amma kawai da in ka zo kana karantarwa islamiyya, duwar ta shafa hoda, ta yi shan baki, ta mallake ma murya, tana kalkala sugure da kubure, kawai shi kanka ce a wannan masha Allah, masha Allah. Da yawan su da haka suke aure. Za ka kai matakin da kowa yana son haɗa zuri'a da kai. Kar kai gaugawa. Kun ga matan nan, wallahi ko da dubu Allah ya halatta ka aura, bayan ka gama cike dubun nan koto sai ka gama maka. Na wani yake cewa kusan matan nan duk shekara sabon salo Allah ke hidduwa. To kaga me da gaugawa? Da yawa cikin mu za ga akwai wallahi akwai wanda ka san da suna da ƙoƙarin karatun da komai, amma nauyin iyali ya danne su. Waɗansu abubuwan sai ce wallahi kawai wani na haƙura kawai. Yanzu akwai wanda muka yi karatu da shi, da ya zo ya ci gaba da karatun boko, da ya kai wani matakin brevet yake yi, yana lycée yake ce min wani ba zan iya yin lycée ba. Ya ce mishi saboda me? Ya ce kai haƙuri kai ko ba ka? Ya ce na ce ba za ta yi ba, nauyi ya mishi yawa, dole ya haƙura da karatu. Amma lokacin da ake kwatanta ma ɗalibai lamurran nan ku bi su a hankali, sai ga mutum yana kai maka shi. Ni yanzu kamar yadda na gaya muku, Akwai da yawan da ba dan da sun yarda da ni Ahlus sunna ba ne ko da za su ce ban ma yarda da ƙarin aure ba ne, saboda kusan in sun ɗauko magana dan ma kar a ga mashiga na ƙadi nake, sai ce a guda kawai ta isa, gudan ma ta yi yawa, inda ana rabi da rabi mu za mu, saboda bai a shafa maka ɗaya. Amma duk da haka wani ya mallake duk shekara in ka da shi, kai kana na har yanzu baka yi aure ba, to tun da ka damu da min yanzu duniyar na akwai wanda ya kai ustazai sanin kyawun mace saliha. Kaga mutum ya tsaya yana ta shan kafa shekara 10 da guda ɗaya, kai hankalinka bai sai nuna ma ko wani abu ba. Me ya daɗin duniya? Ai annabi ya ce almaratu salihah ko, to ka riƙe guda ɗaya. Wanda yake da biyu bai hika ba, mai uku ya hika, mai huɗu ya hika. To sai ga mutum ya dake da guda ɗaya, ya kamata kai dogon tunani. Da haka kada su rudar da kai, wannan ya zo ce guda, wannan duk ƙyale su, shi ta shirmen shi, lokaci ya akwai. Duk wata wanda za ta zo ta yi ma idigami da iklabi don ta rosa ma hadafi, ka nuna mata kai ga hanyar ka, kuma ba za ka kauce ba saboda ita. Dan da yawan mu haka suke, za ka ga mutum ya riƙe wata ka'ida, amma da ta girmo sai ta rushe ka'idodin. To ga wannan ababin aure kenan, duk da na ja magana akan wannan gaba. Sannan kuma za ku isko da yawa cikin ustazai muna da matsala, na'am, muna da matsala a babin tarbiyyar 'ya'yanmu. Kun san wata matsalar shine da yawa cikin masu da'awa sun damu da dasa al'umma da gina ta, amma sai su manta gidajensu. Kuma wannan duk wanda yake mai da'awa ne na gaske, in ka tambaye shi zai baka wannan tabbacin cewa wallahi in ba ka yi da gaske ba, matarka dai ba za ta yi karatu ba. In ba ka yi da gaske ba, 'ya'yanka ba za su yi karatu. Saboda me? Al'umma ke amshe ka daga faminka. Na sha gaya muku nasihar da wani malamin muhimmi yake ce min a lokacin da kayan zo nan, yake ce min durrar da Allah ya kaddara ka zan mai da'awa a ƙasashenmu, ya ce min ka sani sai ka yi haƙuri, lokacin ka kashin shi 80 cikin 100 ba naka ba ne. Kuma yana da gaskiya. In ka tashi daga da sahi zuwa ka shiga kwana, waya wannan waya wannan lokaci sai ka kashe ta don ka huta. Saƙuna in kai awa ɗaya baka kan allin, in ka dawo za ga saƙo barkatai ɗari ɗari da wani abu, kowa kuma yana so ka amsa mai. Ka amsa ma wannan ya shi daɗi, baka amsa ma wancan ba yana ce yana tsaki, yana wane girman kai gare, sai ai mai magana bai kulawa. Wanda ka saba ba amsa kullum ma, radda ya so ɗaya so biyu baka amsa ba, sai ma wani vocal mai zafi, malam ko wani abu ne ma kwanan nan yana maka vocal ba, shi bai damu, bai san mike kanka ba, bai sani ba. To yawan tarkacen nan da ababe, wannan ya mutu kai za ka yi mai sallah, wannan ya mutu kai za ka raba gadon shi, sallar gawa kai za ka yi, limanci a unguwa kai za ka yi. Mutum wai abun mamaki, ya iya tara kuɗin aure, ya san yadda ake kwanciya da mace ta samu ciki, amma bai iya yanka ragon sunan ɗan shi ba sai ya kira ka. Ƙarfe 7 da sai za ka mutu ya kira ka, wallahi malam yau ne sunan gida, da Allah zuwa in kamin rago. Ni na koya maka yadda ake kwanciyar mata? Tsakani da Allah, mu cire son zuciya. Ya aka ka iya wannan amma baka iya yankan rago ba? Yankan ragon da zaka zo ka yi bismillah Allahu akbar ka yi yanka, wai mutum bai iya. Ku dubi ga yadda suke wahalar da limamai. Za a jera ma rago 10, 20, 30, 40, duk sai ka yanke. Ko mutum kajin gidan shi ma da zai ci, kai mai yiwa baka da ma kazar, kazar gidan sai ka yanka mai. In an kyautata ma sai a ce wuya na mai yanka ne, sai a turo ma da wuya da ƙafafu. Kai kaji saboda kai ka girɗaɗe wuyan naka ne, amma shi ƙafafun da ƙirshin to wannan nashi ne. Da haka nauyi sai ya maka yawa. To in baka yi sai a wayi gari baka da lokacin da zaka zauna ka karantar da 'ya'yanka, baka da lokacin da zaka zauna ka karantar da matarka. To in aka yi rishin sa'a baka garin da yake da ilimi, tunda yana ko ilimi a garin sosai, za ka iya kwashe 'ya'yanka ka je ka damƙa su a wata makarantar, za ka iya ɗaukar matar ka kai ta wuri. To ya rage ku kuma ustazai masu karantarwa, kuna sauke wannan wajibin. Misali, ni na zauna duk ini na baka awa ɗaya da nake koya ma karatu, ko duk ini na maka darasi biyu, uku, huɗu, na kai ɗana ya yi karatu, amma ya shekara 7 yana karatu ko izo ɗaya bai hardace ba. Ni kamin adalci? Radda na mutu ɗan nan bai san komai ba, kai ne mutumin farko da za ka yi ta'aliki, malam ya yi sakaci. Haka ne ko ba haka ba? Radda ya faɗi ya mutu, wani ya auri matan sai ce kai Yau ni na asan isko ta wata allamiya babbar malama, shi kawai ba ta sani ba. Ba ku bar shi ya karantar da ita ba. Kuma ya kai muku ita makarantar ku ba karantar shi ta ba. To in kai hushi kuma kace to yanzu duk majalisan ku na rufe kaf, zan dawo gidana in karantar. To kuma sai a koma sukar ka. Ce kun ga wai dan karatun da ma yake, dan karatun da ya bari. To kaga kullum me akwai matsaloli. Da haka dole dole wallahi sai ka kula da janibin tarbiyyar 'ya'yanka. Sannan kuma abu na ƙarshe da zan ruhe da shi, da yawa cikinmu matanmu na kuka da mu a babin zamantakewa. Ba wai babin kunci da yawan matsewar lokacinka ya sa ka shiga lokacinta kaɗai ba, akwai wanda ɗabi'unsu ma ne ba su da kyau. Kun san da yanzu akwai mata malamai wanda suke ma ɗalibansu mata nasiha cewa a hirɗinki kar ustaz ya zo neman abin ki yarda. Ha? Akwai wadda na taɓa ganin ta rubuto wata wasiƙa tana tambaya zuwa ga ɗaya daga cikin malamanmu, tana ce mishi dan Allah ya ce mu ustazai, tana cewa dan Allah irhamuna, dan Allah ya musu rahama, a tausaya musu. Za ka yi mamaki da kake ganin wanda suke mu'amala da matansu bai kyautatawa. Wani din in matar shi ta zo ta bashe ma kole shi, sai ga wai shi wai wani din ne ko shi din ne, alaƙar shi kyaukyawa waje yake yin ta, murmushin shi a waje ne, alaƙar shi mai kyau da mutane ne, amma iyalin shi ba su san wannan ba. To amma yanzu ku dubi Annabi sallallahu alaihi wasallam, zuwa aka yi aka tambaye Aisha ya ɗabi'un Annabi suke, ta ce kana khuluquhul Qur'an, in kuna so ku san shi ku karanta Qur'ani kawai. Yanzu wannan tazkiya ce, ko in ce sana'i ne, yabo ne daga Aisha zuwa ga Annabi alaihi salatu wassalam. Mi kake tambaya, mi kake tsammani an tambayi matarka game da kai? Jarra haka za ta yi ko yabonka za ta yi? Ha? To Annabi kuma ya ce khairukum khairukum li ahli, mafifici a cikin ku shine mafifici a wajen iyalan shi. Ha? Gwabro ne yake magana? Ba shigo da kai a wannan babi. Ba shigo da kai a wannan babi ba wallahi. Ka rufa makan mana har za a kare ba taɓo ku ba. An fahimci wannan? Kenan dole ya zamanto matarka tana yabonka da alkhairi. Sannan wannan darajar da ke gare ka waje, kai ustazu ne ko mai kuɗi ne ko kaza, ita mace duk ba wannan take kallo ba. In ka shigo gida miji kawai take gani. Ko kai an shugaban ƙasa miji take gani. Ko kai ne Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah a cikin ilimi, ita kawai miji take gani. Kuma dole ka bata hakkinta. Amma da yawa wallahi ba su mu'amalantar su. Wani ma za ka ga duka. Yanzu akwai ustazun da na sani saboda yawan dukar mata shi yasa ba son ba shi aure. Shi ka'idar shi kawai wadri buhunna ne. Kawai a dake su. To kaga irin waɗannan ɗabi'un ya dace a ce ustazai wanda suke da irinsu su gyara. Kamar yadda na gaya a farkon darasin nan tun a muhadara ta farko, waɗannan maganganu da nake ba ina gaya su ba ne don sukar ustazai ko aibata su, ba kuma ina cewa dukkan ustazai suke da waɗannan miyagun ɗabi'u ba, sai dai tunatarwa ce. Wanda yake da miyagun ɗabi'u daga cikin ababen da muka ambata, ko da shi wanda ya gabatar da muhadarar ne, to wajibin shi ne ya je ya gyara. Manuwar kenan, abin da ake so din kenan. Ba wai kawai a yi dariya ba ne a huce ko a hudda haushi kan wani ko abin da ya kama da haka. Hada wallahu ta'ala a'la wa a'lam, walhamdulillahi rabbil alamin.